أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا. إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس، لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على أشرف خلق الله سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Ubangiji madaukacin sarki wanda ya sake dawowa da mu a wannan rana cikin kwanukan azumi masu albarka. Yau ranar Laraba, in ban manta ba, watan azumi idan mun maranta muna kwana nawa? Eh? Shida ko bakwai? Eh? Yanzu Hausan ne ba ku gane ba, ko dai kidaya ne ba gane ba? To, mun maranta yau muna kwana bakwai, 7 kenan. Ubangijin Allah ya sa mu ga lokacin lafiya kuma ya karba mana addu'o'inmu. Hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam ya yi daidai da shekara 1400 da shekara 44. Miladiya yau yana kwana 29 wata na uku kenan, March, shi ma ya yi daidai da shekara 2023. Mun hadu a wannan markazi na Ruhul Amin a cikin babban masallacin nata wanda ke da suna Masjidul Hudaybiya a unguwan nan na St. Peter's, New Ogbojo kenan. Za mu yi karatu kamar da muka saba yi, da fatan Ubangijin Allah ya katarshe mu, ya sa mu kare lafiya. Bayan Allah, hawa yau muna tare da Allah azimataini, manyan ababa guda biyu wanda Ubangijin Allah ya bar ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ba mu kashedi, ya ba mu wani game da su, shine aljanna da wuta. Inda ma'aiki ya ce, "La taghfalu al'azimataini," a kul kada ku manta da waɗannan ababa masu girma guda biyu, two greatest kenan, aljanna da wuta. Tun sakaran jiya muna batun wuta, domin yana da hatari. Shi Allah ya kaddari jiya ba mu samu zama ba, sabida ta'aziyyan malaminmu Malam Abdallah Alaramma, wanda Allah ya kiraye shi zuwa gidan gaskiya. Ubangijin Allah ya gafarta masa, ya ba shi aljanna, ya sa ya je a sa'a. Mu kuma da muka saura, Ubangijin Allah ya sa in mun tashi tafiya, ya azurta mana kalimatu shahada, ya sa ya yadda da mu, ya kuma ba mu da shi duka aljanna, muna masu rakiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karatunmu na sakaran jiya kan jiya mu yi tafiya, mun saya inda Ubangijin Allah yake ainihin labarta mana cewa da mun yi tayin kiyama, mun saya gaban Ubangijinmu Allah, Allah zai ainihin bar a yi mana zobe bayan zobe, shi ya kiraye mu da kakkasan murya, yana mai cewa, "Ya ma'asharal jinni wal ins, ya ku taron aljanai tun daga farkon ku har karshe, da kuma mutane wayanda ne Allah na dora muku aiki a doron kasa. To yau gashi nan kowa ya ga abin da ya aikata, kuma za zo a yi rabo, kowa ya kwashe nasa. To ina son in tambaye ku, masu rigima, masu girman kai, masu iko, in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu, la tanfudhuna illa bi sultan. Ya ku taron mutane da aljanai, in kun iya ku baude, ku gudu, ku sere, ku goye gabarin ni Allah a yau, to ku yi mu gani. Duniya na ba ku dama ne, kowa ya dinga yin abin da ya ga dama. To amma yau wannan ya kare, daga ku she hisabi, daga ku she ayyuka da kuka aikata. In ya yi daidai ku ga aljanna, in bai yi daidai ba ku ga wuta. Ta wanda ke da iko cikinku zai iya gudu ga barin wannan yayi, ga kololuwan samaniya, ga du kasan kasa kuma yana nan, ku gudu mu gani. Ubangijinmu Allah ya ce, "La tanfudhuna illa bi sultan." Ba za ku iya serewa ba shaida iko na ni Allah. Muddin ban ba ku iko ba, to kun yi kadan ku iya ku samu kanku ku gudu. Allah ka tausaya mana, ka sa mu kare lafiya. A lokacin ne ya ta'allaku Jibrilu wa Mika'il, domin lokacin mun riga mun ga wutan jahannama ana zuwa da ita, ta yi nisa da mu kamar kwatankwacin shekara 1000 na tafiya da guduwa kuma ke ciki. Ya ce bi ma'ana ta yi nisa da mu ya fi tsawon duniya gaba ɗaya kenan.
Amma tare da shi za ta yi kuwa. Wannan kuwan nan da za ta yi, kowa ya duka, babu wani ba'annabe wanda Allah ya aike shi ko wani mala'ika wanda Allah ke son sa da zai iya ya samu kansa yana cikin walwala. Har mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il za su gudu su je su kama kafafun al'arshin Ubangijin Allah. Daga wurin yunadi kulla malak, duk wani mala'ika za ka ji ya yi kuwa yana kira, da kowane ba'annabe yana ce nafsi nafsi, yau ba ni ba kowa, ina kukan kaina ne. Nan ne yake ce ma masu wasi da lamarin kiyama su sa hankali. Har wani ya ji daɗi ya ce na fite ka jahannama, na kwashe ku in kai ku jahannama, aljanna, na yi muku kaza. A'a, bai gane Allah ba ne. Shi da kanshi da sauran lafiya, ya kamata a nemi gano shi. Jahannama, kiyama, mala'iku sun ji tsoronta. Ga mala'ika Jibril ya gudu ya je ya kama kujeran al'arshi, ga Mika'ila kuma ya yi haka. Suna ga kan da ake zuwa da jahannaman nan, su ma jahannama ba za ta kai su ba, ai ba za ta bar su ba. Dama kama ma'aiki ya ce mana, lau turikatin nar, da ce za a bar wutan jahannama ita don kanta ta kawo kanta, ma tarakat kulla barrin wa fajir, da ba za ta bari mutumin kirki da mugun mutum ba, she ta lashe kowa zuwa ga jahannama. Allah kai mana kariya da haka. Bayin Allah, to daga nan ma'aiki ke ba mu labari, ya ce mana wa taqulu jahannama wa izzatullahi wa azamati. Wutan jahannama a lokacin za ta ce, ina rantsuwa da darajan Allah da daukakansa, la'antaqimanna mimman, ya ce zan anin yi ramuwa, mimman ista'ana bi ni'mati rabbi, da dukkan wanda ya moru da ni'man Ubangiji na, wa akala rizqa, ya kuma ci arzikin Allah, walam yarji an mukhalafatillah, kuma bai bar saba ma Allah ba. Yanzu ya ci abinci, yanzu ya sha ruwa, wurin sabon ma yana shan minerals, yana shan fanka, duka ni'man Allah ne, ya kare kuma ya yi zina. Ubangijin Allah, wuta ya ce to yau na rama maka, digangan da ka yi she na nuna maka. Wutan jahannama she ta gode ma Allah, ta yi kirari tana mai cewa alhamdulillah, Allah ina gode maka, mai yasa ja'altani ni'matan aw niqma, ka sanya ni in zamo niqma da fitina da rigima da anin nuna azaba zuwa ga wanda suka anin saba maka, kamar da ka bar ni wutan jahannama na nisanta, na yi nisan nisa ga barin dukkan wanda ya bautace ka ya zamo bawan Allah. Bayin Allah masu alkhairi, gaskiya wutan jahannama za ta anin taso da sharara, tana habhaba, idonta ya yi ja fiye ga anin kan da kake anin zata. Nan ne ake ce mani da kai, faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda Allah ya rereye shi, ya nisantar da shi ga barin wutan jahannama, to ya tabbatar ya yi rabo, ya huta. Allah ka sa mu huta, Allah ka sa mu yi rabo, Allah kada ka sa mu ga jahannama. Bayin Allah, wannan wuta na jahannama, kamar da muke magana a kanta, Allah ya wasafta mana. Cikin wasaftawanta ya ce akwai wani wuya da zai fito ciki, ai takhruju min jahannama unuq, wani wuya zai fito a cikin jahannama. Wannan shine wuya, amma babu kai. Bisa kan wannan wuyan nan akwai idanuwa guda biyu, sa'an nan kuma bayan idanuwa guda biyu akwai kuma lisan, shine halshi. Za ta dinga cewa wukiltu bi kulli man ja'ala ma'a Allahi ilahan akhar, an wakilta ni, an bani dama in zo cikinku in debo waɗanda suka yi shirka suka bautaci wani Allah, waɗanda suka gode ma wasu ba Allah ba, waɗanda suka anin aje turu suka bauta, waɗanda suka je wurin boka, waɗanda suka je wurin sihiri, waɗanda suka je wurin osafu da dunsini da duk wani turu, an wakilta ni in zabe shi a cikinku in sa shi cikina. Kullu man ja'ala ma'a Allahi ilahan akhar, da kuma mutakabbirin, Su ne masu girman kai. Allah ka kiyaye mu da girman kai, ka kiyaye mu da shirka. Wa bil musawwirin, da masu mutum mutumni, masu yawan hoto suna ajewa a in lokacin da Ubangijin Allah ya ce baya son wayan ga. Bayin Allah, wutan jahannama kaman da bata boyo zuwa gare mu ba, Allah ya ce mana tana nan daidai so bakwai, shi sa kofofinta guda bakwai ne. Laha sab'atu abwab, likulli babin minhum juz'un maqsum. Laha, wutan jahannama tana da sab'atu abwab, kofofi guda bakwai. Likulli babin minhum, kowane ƙofa a ciki an rabe ta, Allah ya aje ta ga wayanda za su bi ciki su shiga, kuma wurinsu kenan, yanayinsu da halinsu da sifansu da abin da suka aikata shi zai sa su samu kansu a wannan bigiri. Allah ka yi mana kariya da haka. Farkon wannan kofofin nan, awwaluha, in ji Ibn Jarir Tabari, ya ce mafi kankancin jahannama, farkon jahannama shi ake cewa Jahannam. Farko kenan, ai gida na jahannama ta farko ine jahannama. Sa'an nan kuma bayan jahannama she Laza, bayan Laza na uku shine Hutama, bayan Hutama na hudu shine Sa'ir, bayan Sa'ir na biyar shine Saƙar, bayan Saƙar na shida shine Jahim, bayan Jahim na bakwai shine Alhawiya. Alhawiya wa fiha Jibril wa fiha Abu Jahal. Ibn Jarir Tabari ya ce Hawiya shine mafi munin jahannama, balayinta yayyawa, azabanta yayyawa, kuma ciki ake samun Abu Jahal, fir'aunan al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayin Allah, nan gane bayan Ibn Jarir at-Tabari al-mufassir zamanihi yayi mana bayani, ya nuna mana, ya ce farko shine Jahim. Sa'an nan bayan Jahim ya nuna mana Laza, ya ce Hutama, ya ce Sa'ir, ya ce Saƙar, ya ce Jahim, sa'an nan Hawiya. Shi Qurtubi kuma ya ce mana, rahimahullah, albabul awwal, ya ce ƙofa na farko shine Jahannam, wa huwa ahwanu azaban min ghairi. Shi kuma jahannama azaban ciki bai da yawa, kadan ne. Shine wanda azaban ciki kadan ne, bai da yawa. Sheikh Qurtubi ya ce mana, wa huwa mukhtassun bi usati hadhihi al-umma. Wannan Allah yayi ne ya ba wanga al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masu sabon Allah a ciki. Kaga hatta ma wurin azaba ma, mu al'umman Annabi muna da sauki. Azaba da za bayar, jahannama da za shiga, in farko jahannaman su zai yi wahala, amma mu namu jahannama ma da sauki. Shi yasa in ji Al-Qurtubi rahimahullah ya ce hiya, wannan jahannaman nan shine mafi saukin wurin azaba, amma huwa shi mukhtassun bi usati hadhihi al-umma. Allah ya kebanta ta ne, ya aje ta ma waɗanda ke sabon Allah a cikin wanga al'umma, al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafi karancin wanda zai sha azaba ciki shine wanda za a yi masa takalmin wuta. Takalmin shi wuta ne, kuma ba wutan duniya ba. Wutan duniya da kuke ganin shi, an fito da shi ne cikin wutan jahannama. Kan a fito shi, shaida aka rage zafin daidai so 70, 70 times. Ana rage zafin, ana rage zafi, ana rage zafi har 70 times. Sa'an nan bayan an rage shi an kare shi, aka kuma doke shi kuma aka sa cikin ruwa, ya kuma yi sanyi sosai. Sa'an nan aka bar mana shi muke yin abinci da shi. Amma tare da shi, in garwashin wuta ya same ka, ya kake gani? Ashe wannan na nuna mana, ya ku taron al'umma, yanayin jahannama ba sauki ba ne. Allah ka ba mu lafiya, ka sa mu kare lafiya. Bayin Allah masu albarka, wa'lamu annaha sab'atu atbaq.
Sa'annan ku sani wutan jahannama an yi ta ne guda bakwai, ai kasa bayan kasa, darakati ce, bi ma'ana down below ne ko underground ne, first floor down, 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 har ya kai bakwai. Ai na farko na sama-sama, sa'an nan na biyu na kasan kasa, haka aka keranta shi aka aje. Shi sa na farkon in ka tone rami ka samu jahannama na farko, sa'an nan a tone kasan wannan na farkon shi a samu na biyu, sa'an nan a tone kasan na biyu shi a samu na uku, sa'an nan a tone ramin na uku shi a samu na hudu, a tone ramin na hudu shi a samu na biyar, a tone ramin na biyar shi a samu na shida, aka tone ramin na shida shi aka samu na bakwai. Fahiya darakat, tana kasan kasa ne. Kowace anin daraka, ai floor farko daga kasa, kan ka kai zuwa ga floor na biyu, she ka yi tafiyan shekara 10, sa'an nan za ka iya ka kai wurin. La ilaha illallah. Jiya na nuna muku common mota mai rika da 4 cylinder, ba ma 6 wala 10 ba ko V11 ko 12 ba shi ba, mai rika da anin cylinder fudu, in zai yi tafiya daga nan zuwa North Africa, in ba sayar da shi irin tukin America, ana ce maka "Welcome to Illinois, welcome to Iowa", ba wani a sayar da ka ai checking point. In irin wannan tafiya ne, in wannan mota na cylinder zai tashi daga nan ya yi tafiya kwana 2 bai sayawa, to ya kai North Africa, bi ma'ana ya kai Libya. 2 days. To sha ka ce tafiyan wannan mota 10 years, ba 1 year ba. Shi zai yanka maka tsawon anin daraka na farko. She ka kuma yi irin shi kuma tafiya shekara 10, sa'an nan ka samu daraka na biyu, bi ma'ana down underground na biyu, ka kuma yi irin shi kuma, sa'an nan ka kuma sake samun underground na kasa. Haka za ka dinga yi, kana sauka kasan kasa, haka kai zuwa ga daraki na anin saba, shine bakwai. Kowane farko duka azaba da ke ciki, wanda zai biyo shi ya fi yawa. Allah ka yi mana kariya, Allah ka tausaya mana. Bayin Allah, wannan shine abin da aka ba mu labari. She labari kuma ya zo wurin manzon Allah, kowane jahannama azaba da ke cikin na farko, to akwai irin shi times 70 cikin azaba na daraki na biyu. Bi ma'ana wannan azaba na underground number 1 ko kasa number 1, azaban da ke ciki irin shi 70 times kuma ke cikin azaba na biyu. Wanda ke na biyu irin shi 70 times, ai 70 cikin 100 ke cikin azaba na uku. Haka ake karawa 70 70 har ka kai zuwa ga jahannama na karshe wanda aka yi mata suna Alhawiya, inda aka sa su Abu Jahal. Allah ka kara tausaya mana. Al'umman musulmai masu cike da yawan albarka, Allah ya kare sare mu, ya kare mu ga azaban jahannama. Nan she ma'aiki yake labarta mani da kai, ya ce wa qad yutlaq, wannan Allah ke magana, ya ce wa qad yutlaq bi jahannam wa yuradu bihi an-nar kullah. Ana iya gama wutan jahannama gaba daya a kira shi jahannama, ana nufin wutan gaba daya. Ana kuma rarrabe shi a kira jahannama Laza, Saƙar, kamar da muke magana, Alhawiya, Sa'ir, Jahim. Ana kuma rarrabe shi. In an ce jahannama gaba daya a Kur'ani, ana nufi da shi wutan gaba daya tare da kofofinsa da rarrabe, kamar da Allah ya ce mana, inna Allaha jami'ul kafirina wal munafiqina, shi ce fi jahannama jami'a. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah zai tattara da kafiran, munafikai da su ya fara, jami'ul munafikina wal kafirina, shi ce fi jahannam. Za a tattara munafikai da kafirai a dora dukansu cikin wutan jahannama. Nan ana nufi jahannama mai kofofi guda bakwai, ciki za sa kowa. Amma umquha wa qa'riha, amma kaga sawunta da budinta da nisanta, Fa muddati 70 sana. Da ce za a jefa mutum cikin jahannama, ya kai 70 years bai kai inda zai kai ba. Tsawonta, a jefa ka kana indadarau, a jefa shi yana indadarau, she ya yanka 70 good years, sa'an nan zai kai kasa kasa. Allahu akbar. Al'umman musulmai, ashe lalle kan lokaci ya kai mu canza, lokaci ya kai mu gano cewa lamarin Ubangijin Allah fa ba abin wasi ba ne. Ya kai al'umman musulmai, mu canza, mu daina wasi, mu koma ga Allah don mu kare lafiya. Shine abin da zai taimaka mana idan mun haɗu da Ubangijinmu Allah madaukacin sarki. Bayin Allah masu albarka, daga nan muke faman yi ma kanmu bayani cewa neman abin da ke wurin Allah na alfarma shine mafi girman abin da ya kamata mutum ya nema. Yana addu'a cikin wannan wata, ya nemi Allah ya kare shi ga barin wuta. Lokaci kuma da ake fidda mu ga barin azaban wuta shine lokacin da mutum kake cikin sallan tarawih, tun daga shan ruwa har a kale sallan asham, to lokacin kenan Allah ke fidda mutane cikin jahannama. Ashe in kana zaune gida ba ka masallaci, ya yi wuya a ce kai Allah ya fite ka jahannama. Don bai zuwa base, bai zuwa wurin caca, bai zuwa wurin buga anin ball, bai zuwa wurin duban ƙwallon kafa, bai zuwa wurin bet ya je ya fitar su jahannama. Cikin gidadensa zai zo masallatayya ya fidda bayun Allah. Shi yasa da aka ce ma wasu ma ma'anan taqwallah, tsoron Allah, shi suka ce idan an ce tsoron Allah, ana nufi da shi an yajidaka Allah haithu amarak, Allah ya same ka inda ya umurce yana son ya same ka, kuma kada ya same ka inda bai son ya same ka. Ai ya same ka wurin bautansa, in ya so ya je wurin sabonka kuma sabonsa, kada ya same ka wurin, to kai sunanka mai tsoron Allah. Iza wajadaka Allah haithu amarak, in Allah ya same ka a inda ya umurce ka, a inda yake son ya ganka, to sunanka mai tsoronsa. In ya kuma leka inda ake sabonsa, she bai same ka wurin ba, to ka zama cikakken bawan Allah. Shi yasa inda ake sabo ku nisanci wurin. Wa idza marru bil lagwi marru kirama. Idan suna wucewa inda ake wasi, inda ake rawa, inda ake raye-raye, inda ake shaye-shaye, inda aka fita sirara, inda suka cudanya maza da mata, marru kirama, suna wucewa ne da gaugawa, ba su yadda ma su saya wurin nan wani lokaci kadan, ba su yadda ma a kara su cikin wasu mutanen banza. Wa idza marru bil lagwi marru kirama. In za su wuce inda ake wasi, suna wucewa ne suna cikin halin gaugawa. Ashe wannan na nuna mana ya kamata mu ma mu koyi wannan, mu bar sa kanmu inda ake alfahsha, mu bar samun kanmu inda ake haramu, mu bar samun kanmu inda Allah bai so, mu samu kanmu inda Ubangijin Allah ke so. To wannan shine babban ni'ama wanda idan an samu bawa buƙata ya biya. Bayin Allah masu albarka, wannan shine tsawon jahannama. Idza ulqiya insanun fi jahannam, idan aka doko kafiri ko munafiki aka jefa cikin wutan jahannama, she ya yanka shekara 70, ba 1 year ba, ba wata daya ba, ba rana daya ba, the whole 70 good years yana cikin indadarau, bai kai inda yake so ya kai ba tukun. Ai inda ake son ya kai bai kai wurin ba tukun. Lalle kan ashe abin yana da wahala. Fannaru darakat kal hufra, shi yasa wutan jahannama yana nan ne rami rami, kasa kasa kasa, kamar kan da ake ginon kabari, ake ginon rijiya, to haka ramin nan na anin wutan jahannama take. Shi yasa kullu daraka, kowace rami zuwa rami don can, she ka yanka shekara daidai 10, sa'an nan za ka kai. Amma aljanna fa darajat, amma aljanna shi yana hauhawa ne sama bayan sama, sama bisa kan sama. Lahum darajatun inda rabbihim, suna da daraja bisa bayan bisa a wurin Ubangijinsu Allah madaukacin sarki. Allah kai mana haka, ka sa muna cikin da za su yi wannan riba mai kayatarwa. Bayin Allah masu albarka, wa khazanatu jahannam hum adadun kathir la ya'lamuhum illa Allah. Mala'iku masu ba da azaba cikin jahannama Adadinsu na da yawa, kuma ba wanda ya san adadinsu shi Allah. Suna da yawa sosai. Mala'ikun azaba suna da yawa sosai na fitan hankali. Adadin mala'ikun azaba ba wanda ya san adadinsu shi Allah. Ya yi mai magana ya ce, ai Kur'ani ya ce mana alaiha 19, a bisa ga kan anin azaban jahannama akwai mala'iku guda 19. To me yasa ka ce waɗanga ba san su ba? 19, malamai suka ce shugabannin kenan, leaders kenan, manya kenan. Kowanne ɗaya cikinsu waɗannan manyan nan, nan gansa, kafadansa nan ya fi anin duniya duka sawo. Daga nan zuwa daidan wuyansa, tafiya nan zuwa nan ya fi duniyan ga sawo, kowane guda cikinsu. Ba Ghana ba, ba Nigeria ba, ba continentin Africa ba, ba West ko South ba, no, ina batun duniya. Duniyan mutane na farin fata, Larabawansu da Turawansu, duniyan mutane na bakin fata, Ajamawa da sumu duka, duniyan teku, duniyan komar, mala'ika ɗaya na khazanati jahannam, wuyansa upper side, ai side guda ya fi duniya duka sawo. Domin za a yi tafiyan shekara 500 za a iya an yanka shi. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Al'umman musulmai, a yi la'akari ga Allah, a yi izina da Allah, a sa hankali da su Ubangijin Allah. Allah fa ba abin wasi ba ne. Mu canza tunaninmu da Allah. Bare in ya zo batun azaban Allah, in ya zo batun jahannamansa, ku dubi duniya, in jarabta tana zuwa mana tilwal jarabta, ya kuke ganin jarabtu? Ya kuke ganin jarabtu? Bare ma ba jarabta ba. Jarabta na tashi rana ɗaya, kowa ya rikice, kowa ya rikice na duniya. To me kuke cewa da jarabtan kiyama? Shi yasa Allah ya ce mana, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'a shay'un azim. Ya ku taron mutane da mummunanku da arnanku, ku ji tsoron Ubangijin Allah. Lalle kan tanadi da Allah ya yi ma tashin kiyauma, girgizan kasa da duniya da za yi, aiwan kasa kada ka girgiza, to duniya gaba ɗaya za ta girgiza, kasa ya girgiza, teku ya girgiza, sararin samaniya su girgiza. Sai Allah ya ce shay'un azim, wani abu ne mai girma, babba ne, babba ne. Mu canza rayuwarmu, mu canza tunaninmu, mu canza shiganmu da fita, albashinmu kare lafiya gaban Ubangijinmu Allah madaukacin sarki. Inna zalzalata sa'a shay'un azim. Girgizan nan na kiyama wani abu ne mai girma, ya girmama fiye ga kan da muke zata. Mu canza salau, mu canza lissafi, mu koma ga Allah, mu yi abin da zai faranta ma Allah rai don mu kare lafiya gun Allah. Inna zalzalata sa'a shay'un azim. Girgizan kasa na tashin kiyauma da duniyan Allah wani abu ne mai girma. Allah kai mana kariya da haka. Shi yasa bayin Allah, shi yasa alkataf kurum kamar tsakanin mashirki ne da magribi au ya fi shi. Hakan ka zo kuma wuyansa daga nan tsawon wuyan, in mutum za ka yi tafiya ka kama shekara 500, shekara 500, shekara 500, 500 good years. Wuyan mala'ika ɗaya cikin mala'iku da ke kula da jahannama, tsawon wuyan. Shekanyanka waɗanga shekaru za ka iya kai. Sa'an nan kuma ghilazun shidad, masu kauri ne, masu tauri, kauri da tauri. Mutum in yayi ƙarfi da yawa kauri na, in yayi tauri da yawa bai bari, Shi yasa da Allah ya ba su wannan sifa guda biyu, shi ce mana, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba su sabawa ma Allah, ba su sabawa ma Allah ma amarahum, abin da ubangijin Allah ya umurce su ba su saba mai. In Allah ya umurce su da aikata abu, ba su saba ma Allah. Wa yaf'aluna ma yu'marun, bayan ba su saba ba, abin da aka umurce su shi suke yi. Ba kamar ni da kai ba. Waɗanga mala'iku, yaqbidu wahidun minhum biyadi alwahida, yana da anin ikon hannunsa ɗaya ya kama kabilan da yawanta cikin Larabawa ya fi kowa, shine kabilati Rabi'a wa Mudar. Misali kamar Afirka nan, kabila kamar Hausa da kabila kamar Kotokoli, wanda ko ina ana samun su. Mala'ika dai ya gama wannan kabilu duka ya daga su da hannu ɗaya, mala'ika guda. Bi ma'ana mala'iki dai zai iya daga mutane kamar na Afirka duka ya riƙe, ko mutanen China duka ya riƙe su da hannu ɗaya, mala'iki ɗaya. Cikin waɗannan mala'iku da Allah ya ambace mana ya ce alaiha 19, 19, dayansu abin da zai iya kenan. Lalle halittansu kurum ma yana ba da tsoro. Halittansu kurum yana ba da tsoro. Bayan Allah, waɗannan mala'ikun nan laisa fi qulubihim rahma, da Allah ya halicce su cikin zuciyarsu ba rahma. Allah bai sa rahma cikin zuciyarsu ba. Amma duban halittan mutane, duban halittan dabbobi, akuya na iya ta tausaya ma danta, ta daga kafanta ta jima tana ta suse nononta. Tausayi. Tama waɗanga mala'iku, Allah bai sa tausayi cikin halittansu ba, da tauri Allah ya halicce su. Min ghadabillah wa niqmatillah, da hushin Allah da tauri ubangijin Allah ya halicce su, ba rahma a zukatansu. Bayan Allah, waɗanga mala'iku yakhruju min uyunihim nar, cikin idanuwansu wuta ke fitowa. Idanuwansu wuta, sharara wa nar, zafi da wuta ke fitowa cikin idanuwansu. Kan da Allah ya halicce su kenan. Waɗanga mala'iku khuliqu lil azab, an halicce su ne kurun don azaba. Kai ma da ba halicce ka ba don azaba, in an kama ka ya aka kare da ka? In striking force su kama ka, ko wasu soja battalion su kama ka, za su baka azaba, ya ka kare? Balle waɗanda aka halicce su da azaba. Allah ka kare mu da azabanka. Yadribu darba, wannan mala'ikan ya bugi mutum ɗaya ka bugi ɗaya, she mutum ya anin nuku kaman kan da ake nika anin masara. Tun daga saman ka har kasa, she ka niku, niko ka fi ma nikon masara. Duka dai da mala'ika zai maka. Shi ubangijin Allah kuma ya sake dawowa da ka. U'idu, za sake dawowa da ka, wa dhuqu azab al-hariq, don a dinga shan azaba mai zafin kuna. Duka ɗaya ne narke mutum. Bayan Allah, mu sauraci jahannama. Allah ka kiyaye mu da shigan jahannama. Bayan Allah, ma'aiki alaihi salatu wassalam yana ce mana, man mata wa huwa mudminul khamr. Yanzu za mu tinga lissafa gurgudu don wutan jahannama ba ke kai bayani shi ka kare. Ina fata gobe mu kai ƙarshe, domin yana da yawa. Kadan da za ka ji ya kai ka ka sake ka canza. In sata kake yi ka bari, in zalunci kake ka bari, in fitina kake ka bari, in girman kai ne ka bari, in jiji da kai ka bari, ka koma ka zamo bawan Allah mai tawadu'i, mai komawa ga Allah, mai yi ma Allah abin da Allah ke so. Wannan shine tawadu'i.
Wannan su ne abin da ma'aiki Ubangijinmu Allah yake so, don ka kare lafiya gun Allah. Bayin Allah masu albarka, Ubangijinmu Allah ke waɗanga maganganu masu kayatarwa a halshin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ya ce, man mata wa mudminul khamr, wanda zai mutu yana mai shan giya, mai shan tramol, ene wure, duk wani abin da ke mayewa duka ya shiga cikin giya. Duk abin da ke sa buguwa intoxicant duka ya shiga cikin giya. Wi na ciki, tramol na ciki, ene wure na ciki, duk wani sabin wanen da kusan su suna ciki. Duk abin da zai sa ka bugu duka ya shiga cikin giya. Annabi ya ce wanda ya mutu yana shan giya, shaqahu Allah aw saqahu Allah min nahril ghauta, Allah zai shayar da shi ruwan gauta. Suka tambi manzon Allah, ya Rasulallah, wama nahrul ghauta? Ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me ake ce ma nahrul ghauta? Menene ruwan gauta, ya kai ma'aiki alaihi salatu wassalam? Shi ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce narul gauta. Idan an ce narul gauta, shine ruwan nan da ke fita ƙarƙashin a duburin mazinata. Ruwa da ke fita ƙarƙashin mazinata, mazansu da mata, wannan ruwan Ubangijin Allah zai kara kazanta shi, ya kazantu sosai, kana ganin shi da doyi da wari. Shi ne ba jini ba, ba ruwan maniyu ba, gashi nan dai ganin shi ma azaba. To shi za ba mashayan sigari da wiwi da mashayan duk abin da zai bugar da su a duniya su sha shi kiyama, sabida kayan maye da suka sha. Shi yasa ya kai mashayi, ko na sigari ne, tunda Allah ya taimaka maka ka iya ka nisanta ga barin shan shi cikin azumi wata ɗaya, to ka bar sha. Wani da ya riga ya gama buɗe baki no shi je kunna sigari, wani ma bai sallah ba, da an kira sallah da sigari ke fara. Wannan ka rena azumi, baka girmama azumi ba, baka girmama Allah ba. Idan za ka sha ruwa, abin da Allah ke so shi kake shan ruwa da shi, domin aiki ne na Allah. Kaka doki abin da Allah baya so, ka doki abin da Allah ke so ka sha ruwa da shi, to ka girmama azumi kenan. Har ya kai ana ce ma mace da ba ta yin azumi ka ta fito ta ci abinci ko yaranta su gani, bare cikin gida har waje har bakin shago. Kin rena azumi. Ana zama lungu ne a ci a fito a zauna shirin kamar an yi, sai a samu ladan fadala, don dama Allah ya baka wannan. Hakan kana ciwo ne baka da lafiya, ba zama filin wuri ana cin abinci, a'a, kana boyewa ne ka ci ka kwankwadi ruwa, sai ka fito ka yi shirin kai da masu azumi kuna ta tafiya, ku je wurin tafsiri ku dawo, kuna sallah kuna komar. Daga kai she Allah da waɗanda ke kula da kana rashin lafiya su suka can ka ci abinci. Amma ka zo ka zauna sararin saka da katon banku kana bayarwa idan masu azumi, ka rena azumi, ba kai daidai ba. Allah bai son haka, alfarman ba zai kai ka ba. Allah ka samu kare lafiya. Bayin Allah, wa ra'a sallallahu lailata usriya bih, Annabi alaihi salatu wassalam daren nan da aka yi da shi zuwa ga sararin samaniya, ya ga wasu mutane mu'allaquna, an rataya su cikin wani ɓangare, mislat tannur, kamar wani funu haka, kan da aka funun haka aka rataya su a cikin jahannama. An rataya su a cikin jahannama. Yaya aka rataya su? Da hannayensu? A'a, da gabansu aka rataya su, kai na lilo kasa. An kama gabansu aka yi celi da su aka rataya sama. Wasu kuma aka kama mammansu aka yi celi da su aka yi sama.
Wutan jahannama na kwalalan bargonsu daga kasa, wani kuma na kwalalan jefe da jefe da sama, kamar kan da ake ma shawarma. Haka aka yi musu, zafi ne kasa, zafi ne sama, zafi ne agu da dama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Jibrilu, waye waɗanga? Su wane ne? Faqal, she Jibril ya ce, ha'ula'i zuna, waɗanga mazinata kenan. Bayan ka shiga jahannama, an kuma kera wani gida, bisan shi na da anin girma, sakiyan shi kadan, gashi nan zuwa kasa, aka yi mai wuta hagu da dama, wani na sama, wani na kasa, kuma an hanginku, ku mazinatan, mazanku da mata, gabanku aka hangi sama, aka kuma hangi mamma daga sama, wutan jahannama na kwalala daga bolgo kasa, a rataya ka ma kurum kafanka, kai na duban kasa, jini ya zonzolo, ya ka kare? Bare ma da aka rataya ka, ga azaba kuma. Me yasa ake yi musu wannan? Da ma'aiki ya kuka ya tambaya, aka ce mazinata kenan cikin al'ummanka. La ilaha illallah. Zinan yayyawa aka bar aure. Zinan yayyawa yara suka fita sirara. Zina yayyawa yasa kowa ke sa kaya kaman biri. Ka ganta tana tafiya jikinta duka na nan sirara. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Sinfani min ahlin nar lam arahuma." Akwai wasu sifofi guda biyu suna cikin sifofin mutan jahannama da naje na gane su, amma da na zo duniya ban gane su ba. Aka tambayi manzon Allah, su ne suwa? Ya ce, "Nisa'un kasiyatun ariyat." Mata ne za su sa tufa, amma kana ganin su suna tafiya sirara. Ba shi, ba mu gane su ba. Amma annabi wai ya gan su jahannama, amma duniyan shi bai gane su ba, amma mu mun gan su duniya. Za ka ganta wai za ta tireni a buri, wandon da ta sa ya tirik gabanta, ya tirik duwaiwaita, ya tirik mamanta, ya tirik cikinta. Tana tafiya kana ganin kaurin kominta. Kasiya, ta sa tufa, ariya, amma ta fita sirara. Shi kuma kato haka, she ya sa kaya ya masa shi, kaga kayansa na gaba an dunkule su kaman katon bofrot, wai shi ya je tireni, kowa na ga girman gabansa. Ariya, annabi ya ce ‘yan jahannaman kenan. Na gan su kiyama, amma duniya ban gan su ba. Amma mu annabi mun gan su duniya, kiyama ne ba mu gan su ba, don ba mu ce ba tuku. Waɗanga duka suna kiran zina ne. Shi sa umma, kaki yadda diyanki ta sa kaya wanda zai fito da kayan jikinta, nauyin shi da kalan shi da babbakan shi ta fita, kina sai kina duba, wallahi sai ki jahannama ki da ita. Ko ya kika bautaci Allah. Wallahi sai ka yi jahannama ke da ita, ko ya ka bautaci Allah. Sai dai Allahumma ka yi naka ka kasa. Kuma ba kasawa har sai ka mutu. Annabi Nuhu nashi da ya lalace, ya yi mai wazi, ya masa, ya masa mai, har yana mutuwa yana mai wazi. Ya bunayyar kan ma'ana, bari ka zo ka hau tare da mu. Inda ya kira, ya kira yaro, yaro ya kiya, ya koma ya ce, Allah, yaro na ya lalace, amma yana cikin family na. Nan Allah ya fushi ya ce, laisa min ahlik, tunda ya lalace ba family ka ba ne. Kaga bai bari ba. Kai da kai da safe da rana ba kai ba, wai ka gaji, karya ne. Baka fara ma ba. Allah ka tausaya mana. Allah ka sa mu kare lafiya. Bayin Allah, a ji tsoron Allah. Khususan ya kai wurin abin da ake ce ma zina, a tsoraci Ubangijin Allah matuƙar tsoronsa. Kuna gan shi kamar karamar abu, Allah ya sa shi cikin manyan ababa. Akwai laifi da Allah ya kididdiga: kashe mutum, shirka, na uku shi Allah ya kawo zina. Wanne ke da sauki ciki? Shirka ko kashe mutum? To cikin toratiren nan zina na wurin. Ashe zina ba ƙaramin abu ba ne. Ga abin da Allah ya ce zai yi musu. Ga abin da Allah ya ce zai yi. A zinan nan ne na ce nan, shi yasa ce, wo haka ne. Ba ƙaramin abu ba ne. Allah ka kare mu da zina. Bayan suna cikin wannan azaba, Annabi ya ce can she na ga an zo da katakon jahannama. Katakon da aka zo da shi, in an kanta kowane guda bayan ya sha azaba, she a sa shi cikin wannan katakon a daka, she a kafa. Adakan da kanshi wuta ne, an sa shi ciki, aka kuma kawo wuta aka dibiya kansa, aka kafa, aka kuma sa shi cikin katako aka kafa, she aka jefa shi kuma wani wuri daban. Azaban wurin ya fi farko wanda nake ganin nan. Duka ba laifin komai ba, ya yi zina. Ju'ilu fi tawabita min nar. Za a sanya su cikin adaka, katako na wutan jahannama. Sabida zina da kai minti 1, minti 2, bare ma ka tashi sata, yaushe za ka ji daɗin shi? Baka jiku ba, bata jiku ba, wai ka yi zina, wai ka ji daɗi, baka san mace ba. Ga azaba da Annabi ya ga kana sha, ga inda Annabi ya gani an sa ka, a kuma jefa ka kuma inda ido bai gani. Annabi ya ce bayan wannan, waɗanda na ga azabansu kuma ya bani tsoro, su ne mutakabbirin, masu girman kai. Ju'ilu fi tawabita min nar. Su gaba da aka kamo su, an zo da anin katako, mai sunan shi, karfe. Ai na mazinata itace ne na jahannama, to na waɗanga karfe ne na wuta. Thumma ju'ilu fi tawabit, she aka sa su cikin wannan adakan na anin karafe wanda wuta ne na jahannama, she aka kafa aka rufe, aka kuma sanya su cikin tawabita min nar, cikin katako na karfe, aka kuma saka su, aka kuma sake saka su, aka sake saka, ai cikin adaka na adakan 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 adaka na wutan jahannama na karfe. Suwa aka sa ciki? Almutakabbirin, masu girman kai. Allah ya ki, me za ka fita ciki? Da kai girman kai, she ka samu me? A matsayinka almajiri kana ma malaminka girman kai, ka samu me ciki? A matsayinka diya kana ma diyanka, kana ma babanka girman kai, ka samu me ciki? Domin kana da kuɗi kana girman kai, she ka samu me ciki? Don kana sarki kana girman kai, ka samu me ciki? Bawan Allah, Allah bai son girman kai kuma yana hushi da masu girman kai. Duba inda za a samu. Allah ce innaha alaihim mu'sada, suna cikin mutbaka, an rufe su da shi, kuma mu'lama, kuma suna jin zafin azaba, kuma suna cikin wutan jahannama. Ba tokoro ba komar, kuma ba ka mutuwa ka huta. Al'ummar musulmai, mu canza don mu iya mu kare lafiya gun Ubangijinmu Allah. Garin lokaci yayi, mun sai da zance nan, sha Allah. Wutan jahannama ya doke mu, hal ana kiran sallah, na ga ladani na duban lokacinsa. Nan muka sai da zance. Allah ka kiyaye mu da anin jahannama, ka sa mu zama mutanen aljanna. Abin da zai kai mu jahannama, Allah ka kiyaye mu. Insha Allah ta'ala, gobe ko mun ci gaba da anin kidaye laifuffuka da ababa da zai kai mutane zuwa ga wannan wuri. Haza wal ilmu inda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.